أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن العمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. بارك والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkamu da saduwa na masallaci mai albarka, Masjidut Taqwa da ke nan unguwar Gomari a garin Maiduguri. Yau yammacin Alhamis, 15 ga watan Sha'aban, shekara ta 1443, wadda ya zo daidai 17 ga watan uku, miladiya ta 2022. Karatu mu ne yau za mu tashi sabon tabi'i, Rabi'atul Ra'ayi. Shine tabi'i Rabi'atul Ra'ayi. Wannan sunan kan ya shahara sosai. In ce Rabi'atul Ra'ayi ya ce, Rabi'atul Ra'ayi ya ce. Ibn Majishun yake cewa ma ra'aytu ahadan, ban taba ganin wani mutumi ba, ahfaza lis-sunnati min Rabi'ata, wanda yake tsananin kiyaye sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam sama da Rabi'atul Ra'ayi. Ni ban taba gani ba. Komansa kawai cip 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 sunnan manzon Allah. Me manzon Allah ya faɗa, me manzon Allah ya ce, me manzon Allah ya yi, me manzon Allah ya hana. So yake zama rayuwarsa yana ƙoƙarin photocopying ɗin rayuwar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Yadda kasan cikin sahabbai muna da Abdullahi dan Umar, shi ma haka yake. Duk inda manzon Allah ya wani abu sai ya ce sai shi ma yayi. Idan manzon Allah ya yi bulaguro daga garin Madina zuwa garin Makka, a hanya sai aka samu dai yawa manzon Allah a wani waje, annabi sai ya kwana. In ya zo daidai wannan wajen to sai ya tsaya ya kwana ko da dare bai masa ba. Aka ce ai manzon Allah dare ne masa, to kai me yasa ba za ka wuce ba? Yace ni matsalata ba matsalar dare ya mun dare bai mun ba, ni ba wannan bace matsalata. Ni matsalata shine annabi ya kwana a wajen, a ce eh annabi ya kwana, sai to shikenan magana ta kare. Ni buƙata fa annabi yayi. Idan annabi bawali ya kama manzon Allah sai ya tsuguna yayi bawali a wani waje, to idan ya zo wajen sai ya kintaci inda ya ga manzon Allah ya tsuguna yayi bawali, yayi kirdado ya kintaci wajen ya tsuguna yayi bawali. Shi haka rayuwarsa take. Shi yasa ake ce masa almutamassik bis sunna, mai riko da sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa annabi ya rasu yana yaro, bai girma sosai ba, yana matsayin shekara na murahaka annabi ya rasu. Amma da aka zo ana tantance mutane da Sayyidina Umar ya ba da list ɗinsu a zaɓa khalifa a bayansa, daga cikinsu akwai Abdullahi dan Umar. Yace ba wai saboda shekarunsa ya kai ba, sai dai saboda iliminsa ya kai a bashi. Amma sai kun rasa a cikin mutum hudun da na bayar, sai ya zama ko mutum bakwai din, sai ya zama sunansu gaba ɗaya an samu daidaito, a wane sun yi karo da wane, da haka su biyu sun sauka. To idan ya zama shi kaɗai ya rage, kaga biyu sun yi karo sun sauka, biyu sun yi karo sun sauka, biyu sun yi, sai a cewa ya rage shi kaɗai, shi bai da abokin karo, sai a to a bashi. Ilimin sa ne ya kai ba wai shekarunsa ba. Da haka ai Rabi'atul Ra'ayi na daga cikin mutanen da suka riƙe sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam kam da kam. Shi yasa Ibn Taymiyyah ya rubutu sukutum akan riko da sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ba za ka taɓa taɓewa a rayuwarka ba matuƙar kana bin annabi sau da ƙafa. Allah ka ba mu iko. A mala ya ce wannan Rabi'atul Ra'ayi mala ya mushi rubutu biyu. Akwai rubutu na farko shine mai alif ɗin. Bayan falle biyar nan gaba za ka ga wani Rabi'atul Ra'ayi shine falle na biyu. Da haka wannan zai ba da shimfiɗa ne akan rayuwarsa. Sannan sai kuma ya zo yi magana akan gundarin shi karan kansa Rabi'atul Ra'ayi din. Hana hanu ula'i fi sanati 51 lil-hijra. Kamar yadda malam ya saba yakan ɗauko maka hoton wani abu da ya faru a rayuwar magabata, amma zai ɗauko maka hoton ne tun kafin a haifi shi wanda yake so yi magana a kansa. Ya ce ga mu nan kaman ka ce muna cikin shekara ta 51 Bayan hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Kaga wannan yake nuna maka wannan bawan Allah ya rayu a cikin karni mai tsada, wanda manzo Allah yake cewa karni mafi alkhairi shine karnin da na rayu a cikin sa. Wannan shekara 50 da tana cikin karnin manzon Allah. Wa hahiya zika ta'ibul muslimin, malai ce ga kanan kaman kana kallo wani yankin sojojin musulmai, tadribu fi fijajil ardi, malai ce suna kutsawa a cikin waje kwazazzabo na ƙasa. Daga ce fijaj shine wajen da yake da duwatsu, yake da tudu da kwari, tafiya a ciki ba ta da daɗi. Dan daga lokacin da ka gangara kawai sai ka fita tsakanin wasu duwatsu, kana fita daga tsakanin duwatsu sai ga wani waje ne yayi tudu, da haka wajen ba da daɗin tafiya. To malai ce kaman ga munan kana kallon wasu yankin sojojin musulmai suna kutsawa a cikin wani kwazazzabo na ƙasa cikin tudu da kwari na duwatsu, musharriqatin mugharriba. Malai ya ce suna yin yammaci, suna yin gabaci, kinan suna tafiya inda rana ke fitowa, suna tinkar inda rana ke faɗuwa. Da haka musharraqa shi ake ce ash-sharqu ash-shuruq, inda rana ke fitowa shine a nan mu muke cewa gabas. Mugharraba kuma shi inda rana ta gurubu, inda rana take faɗuwa. Da haka mali ce ga mun yanzu muna taho, kaman ka ce sun taho fito daga gabas suna yin yamma. Tahmilu li bashariyyati al-aqidati na albaniya, mali ce wayannan sojojin musulman sun ɗauko wa mutanen duniya aqida ta asali. Kenan idan aka ce albaniya shine al-asasiyya, aqida ta asali wadda mun sallallahu alaihi wasallam ya rasu ya bar sahabbansa akai, wadda manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa al'umma za ta rabu, al'umma ta rabu gida 73, kamar da Yahudu ta Nasara, Yahudu ta rabu gida 71, Nasara gida 72. Manzo Allah ya ce wannan al'umma ma za ta rabu gida 73. Aka ce manzo Allah to kaga za a yi? Manzo Allah ya ce guda ɗaya ce ke shiga aljanna. Manzo Allah ya ce wadda take kan abin nake kai da sahabbaina. To amma a wancan lokacin ma tukunna ba a samu ma iftiraqul umma din ya kai har haka ba ma, al'umman ma bata ma tarwatse har haka din ba ma. To amma akwai wasu mutanen da sun ma ƙi karɓar musulunci. Da haka malam ya ce shi yasa wayannan tawagar sojojin suka ɗauko aƙidar musulunci ta abauta wa Allah shi kaɗai, kada a bauta wa wani tare da Allah. Suka ɗauke ta wata muddu ilaiha al-yaddu al-musliha alhaniya. Malam ya ce kuma wadda tamuddu ilaiha al-yaddu, wadda hannu yake miƙuwa zuwa a gare ta, almusliha ta ƙwarai, alhaniya wadda take ƙoƙarin dawowa da mutane addinin su na ƙwarai. Wato abin da malai yake so ya faɗa shine kaman kai ka ce innan mutanen sun tafi suna tallan musulunci wadda duk ƙwaƙwalwa lafiyayya mai hankali, mutum nagartacce, zaka samu dama kullun yana tunanin abin da yake bauta wannan anya ko daidai ne, yana neman ina gaskiya take, to sai ga gaskiya sai ya karɓa. Hannu dama yana laliman ina take, sai a to ga tana an kama kawai sai an shi. Watan shiru fi rubu'iha ash-shar'atu allati tuharriru al-insan. Malaci wanda wannan sojin kuma sun kutsa a cikin kwazazzaban ƙasa suna yada rubu'u shine nahiya, suna yadawa a dukkan nahiyar duniya, a dukkan nahiyar ƙasa suna yada shari'ar Allah allati tuharrirul insan, wadda take kuɓutar da mutum, take samarwa mutum yanci daga min ubudiyatil insan, daga bautawa bawan, daga bautawa mutum. Kaga yanzu duka wanda yake bautawa Uzairu, wa qalatil yahudu Uzairu ibnullahi, wanda yake bautawa Uzairu ai bawan Allah yake bautawa, mutum yake bautawa, mutum ne a babin insaniya, mutum ne kamar kai, Allah ya fifice shi da annabta. Wa qalatil nasara al-masih ibnullah, nasarawa kristoci da suke bautawa annabi Isa mutum ne suke bautawa, mutum ne kamar kai a babin mutuntaka, amma a daraja ya fi ka dan annabin Allah ne. Amma a babin dan adam mutum ne, dan adam ne. An gane inna mathala Isa inda Allahi kamathali Adam khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. Mutum ne. Idan kace annabi Isa ba mutum ba ne, to ka cire shi a daraja mafi kololuwa, ka kai shi daraja wadda kuma baya zaka maida shi.
Saboda ɗan adam a halittun Allah ba wanda yake ɗan adam daraja. Wa laqad karramna bani adama wa hamalnahum fil barri wal bahr. Idan ka ce yanzu ba mutum ba ne, to menene shi? Aljanni? A mala'ika ne? To da aljanni da mala'ika ba su kai ɗan adam daraja ba. Kenan kaga ka bar shi a matsayin shi ɗan adam shine kololuwan daraja da ka bar shi. To shi sa malai yake cewa sun tafi domin su tsamo mutane daga bautan mutane a dawo da su zuwa ga bautar ubangijin mutane. An gane? A sa su daina bautawa mutane, su bautawa Allah maɗaukin sarki wanda shi ya halicci mutane, shi dace a bautawa. Duk wani abu da zaka duba da ake bautawa, zaka samu wannan abun a sifa ta uluhiyantaka, sifa ta abauta masa, a nan wannan abin ya faɗi. Ko me shi? Ta yaya? Allah maɗaukin sarki na Allah la ghaniyun ankum. Allah ya wadata da kowa, Allah ya wadata da komai. To zaka samu duk wani wanda kuma ake ce masa Allah ne ana bauta masa, zaka samu akwai abubuwan da bai wadata daga su ba. Mun yarda? Ma li hadha rasul ya'kulu at'ama wa yamshi fil aswaq. Me ya faru da wannan annabin ne? Yana cin abinci kuma yana shiga kasuwa ya siya ya siyar. Duk mai cin abinci kenan bai wadata da kanshi ba yi. Inda ya wadata da kanshi ai ba zai ci abinci ba. Duk wanda kuma zai ci abinci to ya tsugunna ya biya buƙatarsa, wannan samun lafiya ne. Daga lokacin da baka iya tsugunna ka biya buƙata ba, to matsala ta same ka a rayuwa. Daga lokacin da baka iya tsugunna ka yi bawali, matsala ta same ka a rayuwa. Allah ya sa muna ganewa. Da haka zaka samu duk wani annabi akwai sifar da ƙwaya ɗaya ce in ka ɗauke ta, Allah maɗaukin sarki ya wadata daga wannan sifar, shi kuma annabin ba zai rayu ba sai da wannan sifar. Allah ba yi da ita, a wajen Allah tawaya ne. Ba zai ka jingina Allah ci ba, ba zai ka jingina Allah sha ba, la ta'khudhu sinatun wala nawm, ba zai ka jingina Allah bacci ba, ba zai ka jingina Allah gingedi ba. Amma kai dan adam a wajen ka kai bacci ma kamala ne, kai gingedi ma kamala ne, dan cika ka dan adam kenan ai. To shi yasa ake so a ciro a tsamo mutane daga bautar bayin Allah, bautar mutane, a dawo da su bautar ubangijin bayin Allah, shine Allah. Allah ya sa muna ganewa. Wa taj'alu wala'uhu lillah, a maida gaba ɗaya jibinta da soyayya da cikakkiyar biyayya da ƙauna ta koma wa Allah. Shi alwala'u wal bara kenan, biyayya da da'a ya zama ta Allah ce. Wahdahu la sharika lahu, Allah kadai za a bautawa, Allah kadai za a bi a matsayin miƙa wuya gaba ɗaya. Udkhulu fi silmi kafatan wala tattabi'u khutuwati shaytan. Ku shiga addinin Allah gaba ɗaya, kada ku bi layukan shaytan ta farkokin shaytan. Da haka Allah madaukin sarki shine majibincin lamarin kowa. Allahu waliyul ladina amanu yukhrijuhum minaz zulumati ila nur. An gane? Da haka Allah madaukin sarki shine mai jibintan lamarin mu'minai. An gane? Allah shi kadai yake jibintan lamarinka gaba ɗaya. Akwai abin da ba sai ka roki Allah ba, za ka ga Ubangiji ya ka maka agaji akai. Da haka shi Allah abin da yake so a wajen bayinsa shine abu guda ɗaya, shine an ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'an. Hadisin Abi Zar. A bauta wa Allah, kada a masa tarayya da komai. Idan an masa wannan, shi kuma Allah ya yi alƙawarin ba zai ƙona duk wanda ya masa bauta bai masa shirka ba, Allah ba zai ƙona ƙonawa tare abadiyya ba. Ko da ka shiga wuta, akwai da zaka fita. Abin da Allah bai so shine a masa shirka. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha wa la yarda li ibadihi al-kufr. Abin da Allah bai yaddan ma bayinsa ba shine kafirci. Wannan kan Allah baya so. Duk wani laifi da ka san kawo Allah, idan ka daga hannu ka ce ya Allah ka yafe min, Allah na tuba, Allah ka yafe min, Allah yana yafe maka, babu ruwan Allah. An gane ai? Allah babu ruwan Allah, zai yafe maka. Babu wani laifi da za a ce gashi yafi ƙarfin Allah, babu shi. Idan kana tunanin akwai laifi da yafi ƙarfin Allah, kana fita cikin musulunci. Duk girman zunubi, duk girman zunubi, in dai babu shirka, wallahi Allah zai yafe maka shi. Wa hadha sahabiyul jalil, mali ce ganan sahabin manzon Allah mai daraja, Ar-Rabi'u bin Ziyad al-Harisi. Shine Rabi'u Ibn Ziyad al-Harisi. Kaman gashi nan sahabin, kana ga sahabin manzon Allah ne. Amir Khurasan. Wannan sahabin shine shugaban Khurasan.
Khurasan a wancan lokacin babban gari ne, babban aka ce Khurasan babban ƙasa ce, asima ce babba. Ta haɗa da ƙasar Asian countries sosai, akwai Turkistan tana ciki, akwai ɓangaren Iran ma, wani part na Iran a yanzu yana cikinta, sannan akwai wani ɓangaren Afghanistan yana cikinta, sannan akwai wani ɓangaren Herat yana cikin dukkan aka ce Khurasan a wancan lokacin asima ce babba. Garuruwan da yanzu aka zo aka ba su yanci aka tsaga su duk a cikin Khurasan aka ciccire su. To shine shugaban, shine gwamna, shugaban ƙasar Khurasan wa Fatihu, kuma shine ya buɗe Sijistan. Sijistan ita ma shine ita kuma Sijistan a wancan lokacin asalin yanzu ƙasar Iran da kake ji a yanzu. An gane? Iran, da kake ji ana cewa Iran, Iran, Iran. An gane? To asima cikin garin Iran yana cikin Sijistan. An gane? Sannan da wani ɓangaren Pakistan na yanzu da kuma wani tsakiyan Afghanistan. An gane? Tsakiyan Afghanistan. Wal qa'idu al-muzaffar kuma shine komanda rabautacce. Abin da ya sake shi al-muzaffar shine saboda duk inda ya fita da sunan yaƙi Allah yana bashi nasara. Yanda ka san Khalid bin Walid inda ya fita ya tinkari gari da taimakon Allah to yana cin nasara. Yamdi ala rasi jaishi al-ghazi fi sabilillah. Yana tafiya a gaban sojojinsa masu yaƙi dan ɗaukaka addinin Allah. Wa ma hu gulamuhu shuja'u farrukhun. Tare da shi wannan sahabin manzon Allah akwai bawansa cikakken gwarzo mai suna Farrukh. Shi sahabin tare da shi akwai bawansa mai suna Farrukh. Falaqad azama ba'da ana karamahu Allah bi fathi Sijistan. Shi Arabi Ibn Ziyad sahabin manzon Allah ya yunkura a bayan da ya buɗe Sijistan, Allah sarki sai ya ɗaukaka shi bayan ya buɗe Sijistan wa gairiha da wasunsu min al-asqa'i da buɗewar sassan nahiyoyin ƙasa ala an yahtima hayatahu. To bayan ya buɗe Sijistan Allah ya ƙara masa fatahi, Allah ya ƙara masa dalili, ya buɗe garuruwa daban-daban daban-daban. To sai bayan ya gama wannan buɗe garuruwan sai so ya ƙare rayuwarsa. Alhafilatu bi uburi nahari Sayhun, sai so ya ƙare rayuwarsa. Ai tunda na buɗe nan yankin gaba ɗaya su Afghanistan, su Iran, su Herat, an gane, su wani ɓangaren Pakistan. To bayan ya gama buɗe su gaba ɗaya sai ce to bari yana so ya ƙara shi rayuwarsa a tsallaken tekun Saihun. Tekun Saihun yana tsakiyar ƙasar Asian countries, babban teku ne sosai, dan faɗinsa kaɗai a shimfiɗe kilomita 2256 ne. Tsawon tekun a shimfiɗe kilomita 2256. An gane? Da haka ya kewaye Asian countries da yawa. Asalinsa kuma ba wai teku ba ne haka a wajen. Asalinsa ba wai teku ba ne a wajen, tekun Saihun ba teku ba ne a wajen. Asalinsa waterfalls ne. An gane? Asalinsa waterfalls ne. Akwai wasu manya-manyan duwatsu da suke a da babu kogin amma akwai duwatsun. To ruwa ne yake saukowa daga saman duwatsu. Kamar da muka san zaka samu dutse ruwa yana saukowa. To wannan ruwan da yake saukowa ne ya dinga tona rami saboda pressure ƙarfin ruwan ya dinga tona rami, ya dinga tona rami har yayi rami. To yau da gobe ruwa yana kwanciya a wajen saboda ƙarfin ruwan da ke sauka. Ko baya yankewa ruwan. Tunda Allah ya halicci wajen haka yake. To yau da gobe ya sa ruwan da yake sauka daga wannan dutsen Allah ne san daga ina yake zuwa. Ya mai da wannan wajen ya zama kogi. To da haka sai zama babban teku sosai. Asian countries suna morarsa ƙwarai da gaske. Yana da species kala-kala na kifaye. Ana ake samun sirrin golden fish. Kaga kifi mai kala kusan 9 a jikinsa. Ana ake samun starfish, kifi mai kaman tauraro. Ana ake samun kifi za ka gan shi wani kalarsa daban. Suna da species na kifaye kusan nau'i 300 da wani abu. Kifi daban-daban daban-daban daban. Shi yasa daga baya-baya da ya zama ana zuwa a dinga sun su anyhow.
Gwamnati ta hana, sai dai a ɗauka for research purposes. Amma ba haka ba, dan za a rasa wasu nau'in kifayen da yake basu da yawa. Galibi zaka samu irin wannan kifayen basu da yawa. To da haka sai su ya tsallaka wannan kogin a wancan lokacin. Wa raf'i rayati tauhidi, kuma ya ɗaga tutar kaɗaita Allah, ya zama abota Allah shi kaɗai ba tare an haɗa su da abokin tarayya ba. Fauqa dhura tilkal asqa'i, ya zama tauhidi, kaɗaita Allah, shine ƙololuwan abu a wannan nahiyar ta tsallaken teku. An gane, tekun Asia, ya zama to bautar Allah ita ce abin da ke rinjaye a wancan lokacin. Allati kanat tud'a bi biladi ma wara an-nahar, wanda a wancan lokacin ana ce musu garuruwan tsallaken teku. Har aka gama futuhat na musulunci gaba ɗaya ƙarƙashin jagorancin Sayyidina Umar, Sayyidina Usman, Sayyidina Abubakar Siddiq, Sayyidina Ali bin Abi Talib, su Al-Hasan ibn Ali, su Muawiya ibn Abi Sufyan, har aka gama gaba ɗaya wannan buɗe-buɗen, ba a kai zuwa ga tsallake wayancin tekuna a ji a buɗe garuruwan ba, ba kai musu tallan musu, saboda teku ne wanda tsallaka shi ma tashin hankali yayi. To shi wannan bawan Allah bayan ya buɗe su Sijistan, sai ce to da su Khurasan, sai ce to bari yana so shi Allah ya masa taimakon da zai samu daman tsallaka wannan tekun dan ya kai addinin musulunci wancan ɓangaren, dan ya zama babu addinin da ke jagora, babu addinin da yake da tasiri a can irin kadaita Allah shi kadai. A'adda Rabi bin Ziyad li ma'arakatil mawdu'atu iddatuha. Sahabin manzon Allah duk wani tanadi da ya kamata a wa wannan yaƙin ya riga, saboda Turkawa za a je a yaka. Duk wani tanadi da ya kamata a ce yayi dan tinkarar wannan yaƙin, to ya riga ya shirya kada kakaf. An tanadi sojoji, an tanadi makamai, an samu map, an samu bayanai, ya za a tinkara, ta ina za a fara, ya za a tsallaka kogin, duk ya gama shirye-shirye. Wattakaza laha ahbataha, kuma sannan ya riki dukkan wasu tanade-tanadai. Wa aidu lahum masdatun min quwwatin wa min ribatil khayli tuhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum. Ba zai taɓa yiwuwa ka ce zaka yi yaƙi ba baka da shiri. Ai ko abinci zaka ci sai ka shirya, balantana abin da zai iya yiwuwa sanadiyan rasa rayuwarka kenan. Duk wani tanadi ya kamata ya riga ya yi. Maliki cewa wa farada ala aduwillahi zamanuha wa makanaha fardan, ya tilasta wa makiya Allah wani yankin lokaci na su zauna inda suke da kuma gurbinta, ya farlanta musu kenan zama a waje ɗaya su karɓa addinin Allah a babun dole, a babun tilas. Idan aka kira su a haka suka ƙi, aka ce su ba da jizya suka ƙi, to akwai mataki na gaba, shine za a yaƙe su a babun dole su karɓa addinin Allah da ƙarfin tuwo. Ai ƙasar ta Allah ce, da haka Allah ya tsara ko dai a musulunta haka, ko dai a ba da jizya ka yi addinin ka a baka kariya, ko kuma a yaƙe ka da ƙarfin tuwo karɓa addinin, in ka ji karɓa kuma a kashe ka. Walamma nashibal qital, malice lokacin da aka kunna wutar yaƙi, abla fihi Rabi wa junudahu al-mughawir bala'an. Shi sahabin manzon Allah Rabi da shi da sojojinsa al-mughawira na kundin bala. Aka ce al-mughawira shine sojojin da ake cewa sojojin kundin bala. To Allah madaukin sarki ya jarrabe su bala'an, ya jarrabe jarrabawa mai tsanani da ma yazalu yadhkuruhu at-tarikh, wadda har a na duniya in dai kana karanta tarihi sai ka zo wucewa da labarin wayannan mutanen. Bilisani nadiyin bilhamdi, za a dinga ambatan su, za a dinga tuna su da harshen da yake jiƙaƙƙe jiƙaƙƙe da yau Allah godiya, ratibin bil ikbari, da kuma harshen da yake jiƙaƙƙe da girmama Allah. Yaƙi ɗaukan adashe ne. Shi yasa Hirakla da ya tambaya Abu Sufyan, kun yi yaƙi da annabin? Yace ƙwarai mun yi. To ya yaƙi tsakanin ku? Yace alhaba yana baina usijan. Yaƙi tsakanin mu da shi ɗaukan adashe ne. Idan yau ka zuba wani ɗauka, gobe zai zuba ma ka ɗauka. Eh, haka yaƙi yake. Wata ran ci nasara akan ka, wata ran ka ci nasara akan wani. Fa innahum ya'lamuna kama ta'lamuna wa tarjuna min Allah ma la yarjun. Wata ran kaga a Badar annabi sahabbai sun yi nasara, a Uhudu an yi nasara akan sahabbai. Dama yaƙi haka ya gada. Ba zai yiwu ka ce a nasarar da aka yi akan sahabban annabi a Uhudu ma ai shahada suka yi. Eh, shi yasa Allah ya ce wa tarjuna min Allah ma la Yarjun. Ku kuna fatan aljanna ne a wajen Allah. Wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwatan bal ahya'un inda rabbihim yurzaquna farihina bima atahum Allahu min fadli wa yastabshiruna bil ladina lam yalhaqu bihim min khalfihim alla khawfun alaihim wala hum yahzanun. Allah ya ce wanda aka kashe cikin sabon manzon Allah filin yaƙi, Allah ya ce kada ku yi tsammanin sun mutu haka, a'a, su mutuwar su rayuwar su ba irin taku bace, ana raya su a wajen Allah, duk abin da suke so suna samu. To da haka shi yasa yake cewa wannan yaƙin da aka gwabza wani yaƙi ne wanda tarihin musulunci ba zai taɓa manta shi ba. Allah ya jarrabi wannan tawagar jarrabawa mai tsananin gaske, amma kuma Allah za a godewa. So dan Allah suka yi, babu asara. Imma kai nasara addinin Allah ya sama ka samu ganima, imma a kashe ka tafi aljanna, babu asara ciki. Malaki cewa wa azhara gulamuhu Farrukh fi sahatil waga, fi sahatil waga. Wannan bawan na shi sahabin manzon Allah Rabi' sai zamanto ya taka rawar gani a filin yaƙi iya gwargwadon abin da zai iya. Da haka ya taka rawar gani ƙwarai da gaske, min durubil basalati, wajen nuna bardantakarsa, wa sunufil iqdam, da kuma nau'i kan kundin bale shiga cikin kafirai. Ma zada Rabi'u ijaban bihi, ubangidansa sahabin manzo Allah Ar-Rabi'u, mamakin ma yadda wannan bawan nasa Farrukh ya dinga kutsawa cikin su, ya ce shi ma Ubangiji sai ne kama baki yake kalla abin mamaki a wajensa. A'a kai dawo, sai ce ina mu da muka zo neman shahada ko mu dawo mu je mimi a ga ya kutsa cikin shi kadai zai fantsama cikin su, yayi fafutuka ya kashe, a sare shi ya sara, ya soka a soke shi, a yanka shi ya yanka, yayi iya abin da zai ya kura ta tirnike, sai an yi tsammanin an kashe shi. Can idan kura ta lafa sai a gan shi a tsaya kan dokinsa, sauran aran da ke da shi gaba ɗaya kashe su. Malai yake cewa wa ikbaran lahu, wannan yasa ya girmama wannan bawan nasa, wa taqriyan limazayahu, wannan yasa ya ga falalarsa a idansa. Kenan shi ubangidan ya ga falalar wannan bawan nashi a idansa. Yanzu labari aka bashi, ai ba kaman laysa al-khabaru kal muayana, labari gani ya koriji, da idan shi ya ga abin da wannan bawan nashi aikata. Wani halat al-ma'araka an nasrin mu'azzal lil muslimin, amma daga ƙarshe Allah madaukin sarki ya kawo nasara gwaggwaba ga musulmai. Wannan jarraba Allah yana kawo ta dama, amma daga ƙarshe kalimatullahi al-ulya. Yasa Allah ya ce wa yawma hunainin idh ajabatkum kathratukum falam tughni ankum shay'an wa daqat al-ardu bima rahabat thumma wallaytum mudbirin thumma anzala Allahu sakinatahu alaykum wa anzala junudan lam tarawha. Daga baya Allah yana kawo taimako, Allah yana kawo agaji. Allah ba zai koda a farkon yaƙi kaga ana cin nasara akan musulmai, to daga ƙarshe Allah ba zai bari a ci nasara akan addininsa ba. A'a, Allah zai kawo taimako, Allah zai kawo agaji. Da haka da ƙarshe Allah ya kawo taimako, ya kawo agaji, musulmai suka yi nasara. Nasara ma gwaggwaba da an yi mamakin ta cewa ba taɓa tsammanin ma za a iya samun wani nasarar ba. Fazalzalu aqdamu aduwwihim, sai suka girgiza sawayen abokanan gabansu. Idza zulzilatil ardu zilzalaha, da haka suka girgiza abokanan gabansu, wa mazzaqu sufufahum, suka tarwatsa sahu sahunsu, wa farraqu jumu'ahum, inda suka taru suka zama tsintsiya madaurin ki ɗaya, musulmai suka kutsa, suka balla su, suka tarwatsa su, suka lalata haduwansu da suke da shi a waje guda. Ai duk lokacin da ya zama ana tare a waje guda za a dinga tsorata ku ai. Amma idan ya zama an tarwatse, wasu sun yi nan, wasu sun yi nan, wasu sun yi nan, to sai kaga tsoron da za su na ba ku yanzu ba za su ba ku wannan tsoron ba. Thumma abaru nahra alladhi kana yahulu dunahum. Mali ce daga nan sai suka tsallaka tekun da yake tsakanin su musulmai da su wayancan Turkawan, wa duna insiyahin fi biladi Turki. Mali ce daga nan suka wannan dama tekun shi ya hana a keta a je garin Turkawan. Da ikon Allah, Allah madaukin sarki sai ya taimaka wa musulmai suka kutsa Suka tsallaka wannan tekun suka je ma ƙasashen Turkawa. Abinda ake ce Turkawa su ne daga na Bilad Turki yanzu, Bilad Turkiya na daga cikin garin Turkawa a da. Amma tawagar mutane ne wanda ya haɗa mutane da yawa. An gane? Ya haɗa ƙabilu da yawa, ethnics, al'adu da ƙabilu daban-daban. Kamar mutane yanzu kaga cikin ƙasar Asia suna daga cikin mutanen da suka haɗa Bilad Turk da yammacin Asia da gabashin Asia da wani ɓangaren ma Afirka ma, an gane? Eh, wani ɓangaren Afirka da ƙabilu ne daban-daban, gura maɗo ne, kwaɗo ne kawai. Ka san kwaɗo ai? Eh, in za ka yi kwaɗo Allah ne sun yabo da kake zuba ai. To kwaɗo ne kawai, an gane? Kwaɗo ne, kaman ka ce bariki ce kawai. Wannan ma ya zo, wannan ma sun zo, wa'annan ma sun zo, wa'annan ma sun zo. To daga ƙarshe sai aka samar da yaren Turkiya, yaren Turkawa. Kowa da ya zo, ya zo da yarensa. An gane? Kowa yana da yarensa. To amma yarenka wannan baya ji, wannan baya ji. To ana kwaɗa yaruka, ana kwaɗa yaruka don a yi ƙoƙarin a fahimci magana. Daga ƙarshe kawai sai wani yare ya so ya taso daga cikin yarukan kuma gaba ɗaya aka samar da shi. Mun gane? Daga cikin yaren wannan akwai abun da aka ɗauka, yaren wannan akwai abin da aka ɗauka, yaren wannan akwai abin da aka ɗauka, yaren wannan. Mun gane sannan ai. Sai aka tare wani yare. To shi ake cewa yaren Turkawa, shi ake ce biladi Turk, garuwan Turkawa. Garuwa ne asin mutane daban-daban, za ga da fararen fata da baƙaƙe da waye ga suna haka. Allah ya sa muna ganewa. Wa yamna'uhum min al-indifa'u nahwa ardi Sin. To su wayannan Turkawan sai suka zamanto wata katanga da suka yi ƙoƙarin hana musulmai kutsawa zuwa garuruwan China a yanzu. Idan aka ce Sin a wancan lokacin, kada ka kalle ta a matsayin China kaɗai a yanzu. A'a, ya haɗa da su Korea da China, Korea ta Kudu, Korea ta Arewa, ita karan kanta China ɗin, duk a wancan lokacin shi biladi Sin. An gane ko? Biladi Sin. To da haka su wayanne suka tare, suka hana musulmai ƙoƙarin shiga, musulmai su ma ci su da yaƙi, ballantana su samu daman kutsawa garuruwan Sin. Wa ighalu fi mamlakati Sugudi, kuma suke ƙoƙarin hana musulmai kutsawa inda Asima kenan, inda babban birnin Asud yake. Sud shi Tajikistan a yanzu. An gane? Akwai Tajikistan a yanzu. Tajikistan gari ne wadda yana a wancan lokacin Tajikistan yana da wani ɓangare da ya hada na Pakistan, wani part na Pakistan kaɗan, an gane? Na Pakistan kaɗan da kuma wani part na Afghanistan kaɗan, an gane? Ta yammacin su kaɗan kaɗan. Garin a da kenan, da garin haka yake a waje, amma yanzu da aka tashi cire Afghanistan da su Pakistan, to sai zama ya ɗauki wani ɓangaren shi wannan garin Tajikistan. Allah ya sa mun gane. To Tajikistan a wancan lokacin yanzu ya ga Tajikistan, amma a da ɗin sunanta As-Sugud, Sugud, balad Sugud, tsohon gari ne wanda yana da tsohon tarihi ƙwarai da gaske. Eh, balad Sugud tsohon gari ne, dan suna daga cikin mutanen da a duniya aka tabbatar da sun kware a yin ganuwar gari. An gane ba? Ganuwa alhissin, ganuwar da ake wajen kewaye gari don kar abokanan gaba su shigo muku. Kuma sannan su suka suna daga cikin garuruwan da suka fara yin abin nan katangar leƙe, abin da ake cewa taga a da. Aka yi wa sun wa garin nan, suka fara yi wa garin su bayan an yi gano aka yi ƙofa, sannan aka yi a sama sai aka yi ɗakin inda mutane za su hau idan abokanan gaba sun so muku, za ku iya ganin su ta saman nan, a samu sojoji mayaka da suka kware a harbi su dinga ƙoƙarin tare sojoji kada su shigo ta ƙofar gari. Su kuma wannan katangar da ake wadda su za su ɓuya a bayanta zai hana kibiyar ku samu su. Kamar abin da yanzu kuke gani ana yin sandbag. Eh, ka gane ai, za ka sunkuya abin nan ƙasa ta ma kariya, ka tashi kuma ka yi harbi ka samu wanda yake tahowa. To suna da wannan ƙwarewar sun a wancan lokacin wajen samarwa ganuwa wannan abin a Sugud, garin Sugud, Tajikistan. Wa ma in abara alqa'id al'azim an-nahara, malai kan ce me sahabin manzon Allah nan komanda babba, kafin ka ankara kawai ya samu ya keta wannan tekun. Wastaqarrat qadamahu ala dafati thaniya, Kawai da ya ƙetare tekun sai ya ga Allah ya tsayar da kafafuwansa akan gaɓar tekun na biyu. Tekun yana da gaɓa guda biyu. Akwai gaɓar fari wanda tekun yana da zurfi, kamar da muka faɗa, yana da tsawo dama sosai. To akwai gaɓar fari wanda zaka na ganin shi ba gaɓa ne, island ne, amma gaɓa ne. Mun san tsibiri ba? A cikin ruwa sai a samu ƙasa. An gane ai? A cikin ruwa sai a samu ƙasa. To a baki idan ka taho dab zaka fita daga tekun, akwai wani ɗan tsibiri. Gaɓa ne, ba tsibiri ba ne, gaɓa ne. Daga nan kuma sai a samu ruwa ƙarami wanda a nan ne a wancan lokacin suke su ake samun tsawon su kwale-kwale kamar port. An gane ai? To daga nan kuma sai ka samu gaba ta biyu wajen tsayawa, gaba bakin ruwa ta biyu, daga nan kuma sai ƙasa. To da yaga Allah ya tsallaka da shi gaba fari, gaban shi akwai kogi ai, akwai ruwa. Nan ma ya samu ya keta ya je gaba ta biyu ya tsaya. To na sai ya gode Allah. Da ya ga abubuwansa sun dakatu a nan, hatta ba da fatawadda, ya ce alhamdulillah, mun gode Allah da Allah ya tsallakar da mu wannan kogin. Duk wata tirjiya muka tsallake mata. Yana tsallakawa yayi alwala, huwa wa junuduhu min ma'ihi. Daga wannan ruwan wannan kogin da shi da sojin suka yi alwala da wannan ruwan, fa ahsanul wudu'a, suka kyauta alwalarsu mai kyau. Wastaqbalul qiblata, suka juya suka kalli alqibla, wa sallu raka'atayn, suka yi nafila raka'a biyu, shukran lillah, domin na godiya ga Allah, wahiban nasri, wadda Allah ne ba su wannan nasarar, ba ƙarfin su ba, ba wayan su ba, ba iyawar su ba, ba dabarar su ba. Wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah yamara ya walakin Allah rama wala yansuranna Allah man yansuru inna Allah laqawiyyun aziz. Allah ne yake ba da taimako duk abin da kana yi a rayuwa. Wallahi dan uwa, iya tunaninka ne kai da tsarinka kai, amma wa man nasru illa min indillah. Nasara akan wannan abin wallahi tana hannun Allah. Ka riƙe wannan a rayuwarka. Duk abin da ka sa a gaba kawai ka nemi taimakon Allah. Walillahi al'izzatu jami'a. Ka nemi taimakon Allah kaɗai, ka nemi agajin Allah kaɗai. Ka ga yadda Ubangiji zai dinga taimaka maka abin da ka saka gaba. Amma daga lokacin da baka nemi taimakon Allah ba, baka nemi agajin Allah ba, kake ganin wayanka da dabararka za ta ƙwace ka, to sai ka sha wahala idan Allah ya barka da iyawarka da dabararka, ko ba za ka yi nasara ba. An ba da misali sabon manzon Allah, sabon annabi ne. Wa yawma idza ajabatkum kasratukum, an fito yaƙi, sabbai suka ga yawan su da tanadin su da makaman su. Allah ya ce falam tughni ankum shay'an, bata amfani da ku komai ba. Da kuna ganin a yanzu ba sai a yanzu ai ƙarfin mu, yawan mu kaza, sai Allah ya bas su na dan wani lokaci. Da ƙarshe sai da aka dawo aka nemi taimakon Allah, sannan Allah ya kawo agaji. Na'am.
Yau la
Eh, duk yawan su bai amfani da su komai ba. Da haka abin da ake so ka gane dan uwa a rayuwarka, duk abin da kake so ka ci nasara a rayuwa, wallahi ka riƙe Allah akan wannan abu, ka nemi taimakon Allah, ka nemi agajin Allah, ka yi izawaka sai ka iza ƙafa. Allah malam, ka yi addu'a sosai. Idan ka yi addu'a sai ka bi wannan abin, ka yi riƙo da sababi ka nema. A hakan ma kullum ka dinga neman taimakon Allah. Duk yadda ka sa abu a gaba, billahi allazi la ilaha illa huwa, ka ji hannu rantse, duk yanda abu ya daure, duk yanda kake ganin girman sa kai a idanka, wallahi ka samu gudumar istighfari ka ta buga mishi da qiyamul laili, da ikon Allah Allah zai fasa mashi. Allah na gaya maka malam, ka nemi taimakon waye? Allah. Amma daga lokacin da kake ganin ah no, because I am a planner, na kware a planning, na kware a tsare-tsare, na kware a iya kaza, ai ni as a consultant, ana consulting ɗina ma in wa mutane ma su yi nasara, balantana nawa consulting ɗinka na banza. Me za ka iya idan Allah ya ƙyale ka? Wallahi babu abin da za ka iya. Sai ka gama kwaban sai Allah ya sa ya ruwa. Ko ba gane karatun ba? Sai ka gama kwaban duka kana ganin yayi, sai Allah ya sa kwaban ya ruwa. Kun gane? Ka samu mace idan ta so ta yi kisiri ko ta so ta yi donut, in Allah ya kawo tsautsayi, ka ji abin da yake musu. Allah ya gaya maka. Ai idan Allah ya so lalata maka abu, da wuri Allah zai lalata maka ai. Kuma Allah ya hana ka basirar gyarawa.
Malam, ina ruwan Allah? Babu ruwan shi. Wallahi ya toshe ma basirar gyarawa. Abin da kai a wajenka Ubangiji ya lalata ma kake ganin ya zama useless, wani kuma buƙatar shi yake ruwa a jalladan shi a wannan matakin zai masa amfani. Ka gane sana? Ba gane ba? Ba ka misali? Idan mutum yanzu saurayi ɗan shekara 35 yana da matarsa da suka girma tare tun auren ƙauye, yana ganin ta tsufa yanzu, shi bai da buƙatar ta, sai ya sake ta. A lokacin da ya sake ta, wani mai shekara 50 shi kuma matar shi ta mutu, inda zai samu wannan gwanda a bashi wanda a bashi budurwa ya shekara 18. Kun kula? A lokacin da kake ganin kai abu baka da amfani da shi, bol da kake ganin zaka jibar dan aja kusa wajen shi kuɗi ne. Ko kun gane sannan? Ubangiji haka ya sarrafa rayuwar tu. Ka nemi taimakon Allah dan uwa, duk abin da zaka yi Allah sai ya kawo maka sauƙi. Allah muna neman taimakon ka. Da haka Malik cewa thumma kafa alqa'idul kabir gulamuhu farrukan ala husni bala'ihi. Wannan sahabin manzon Allah sai ya saka wa bawan sannan Farrukh saboda ƙoƙarin da ya a wannan filin yaƙin. Eh mana, hal jazaa'ul ihsan al ihsan, ai babu ai sakamakon kyautatawa shine kyautatawa. Eh, manzo Allah ya ce man sana ilaikum ma'rufan fakafi'uhu. Manzo Allah ya ce duk wanda ya ma goma ta arziki, annabi to kai ma ka saka mishi da goma ta arziki. Idan annabi ya ce baka da abin da zaka saka masa, manzo Allah ya ce ka masa addu'ar da sai ka tabbatar da ya nutsu. Shi yasa manzo Allah sahabbai suke son wa manzo Allah kyauta. Idan yanzu kana da dan shadda ka yadi 5, idan kana so ka sami yadi 10 sai ka aika wa manzon Allah. Annabi sai bayar da 10 a kawo maka. Eh, duk abin da ka aika manzo Allah, annabi sai ya ninka zai sa da maka da shi. To manzo Allah ya ce idan mutum ya maka baka da abin da zaka saka mishi, sai ka ce Allah ya saka maka alkhairi. Ga annabi ya ce ka ta masa addu'a har sai ka tabbatar da ya nutsu. Da haka wannan bawan da ya ƙoƙari sai ubangidan shi ya saka masa, fa ataqa raqabatahu. Da haka sai yanta bautar da yake masa. Yace yanzu kai ba bawa ba ne, ka zama da. Wa qasama lahu nasibahu min al-ghanaimul kathirati al-wafira. A cikin ganima kuma ya tsaga masa mai yawa, ya ce wannan duka naka ne saboda ka taka rawar gani sosai. Thumma zadahu min indihi shay'an kathiran, ya ce wannan kuma ganima ta ne, kowa an bashi. Eh, ubangidan sahabin manzo Allah Rabi'a sai ya ce to anawa kuma ga wannan, sake ɗiba ka ƙara a naka. Kuna ganewa? To idan mutum ya ma alkhairi, ka saka masa alkhairi. Ba a so ka gwale mutum a musulunci. Eh, wanda ya ma kyakkyawa ka saka masa da kyakkyawa, wanda ya ma mummuna ka saka masa da kyakkyawa. Lam tadul hayatu ba'da dhalika al-yawm al-ablah al-agharri. Malice rayuwa bata yi tsawo ba a bayan wannan yaƙin. Rayuwa bayyananniya farasal bin Rabi Ibn Ziyad al-Harisi, da wannan ga wannan sahabin manzon Allah Rabi Ibn Ziyad, rayuwa bata yi tsawo ba. Haythu wafahu al-ajal mahtum ba'da sanatayn ithnatayn. Allah sai ya kawo masa ajalinsa a bayan shekara 2 da yin wannan yaƙin. Min taqiqahum lihil kabir, wajen tabbatar da wannan abu mai nauyi da ɗauko na taimakon addinin Allah. Allah sarki sai so ya je masa lahira dan ya samu ladansa ido da ido. Yanzu sallar da muke yi, azumi, zakka, aikin haji, azkar, karatun Qur'ani, biyayya da ga iyaye, ai ba maganin ladan ai. Da muna ganin ladan a cikin mun nan ba wanda zai nemi abinci. Kawai sallah zaka ta yi. Da kana ganin ladan ba? A sallah kawai. Eh, idan ka je kullum da safe ka zo ƙofar gidan wani mutumi sai ya baka 30,000. Akwai ran da garin Allah zai ba za ka zo ba? Ko baya kyararka, baya hantararka, baya ma daure ma fuska, baya ma bakar magana. In ka zo haba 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 ma yake baka. Daga ne ce yi sauri dan Allah, yi sauri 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 sauri. Masha Allah, fat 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 30 irga ya baka. Na'am? O ko biyar? Ko 5,000 ma? Eh fa. Yanzu kaga ba za ka dinga jinki in ya sa ma ƙarfe 7. 7 ya ce kullum ya zama 7 zai fita, ka zo ƙarfe 7 karɓa. Ai abu shida rabi ba? Eh, kai naka wasa ne a gidan shi nake sallah asuba. A in je shida rabi tsautsayi ya sa. Amma na yi asuba na zauna bayan 7 yan koma gida. Eh mana. To da haka Ubangiji ya so ya nuna masa ladan abin da ya aikata ido da ido.
Duk yanzu ibadar da muke ai ba mu gana da ido da ido ba, amma ranar lahira zaka gan shi cil da cil, ganin annabin tsohuwa. Eh, in ji Bahaushe. Famada ila rabbihi radiyan mardiyan, ya koma zuwa ga ubangijinsa, Allah yana mai yadda da shi, shi ma ya yadda da Allah. Shi yasa Allah ya kalli sahabban manzo Allah ya ce radiyallahu anhum wa radu anhu. Allah ya yarda da su, ma sun yarda da Allah. Allah ka yarda da mu. Amma al-fatal basilu, amma wannan bawan nashi saurayin nan cikakken jarumi, ashuja'a gwarzo Farrukh faqad aada ila al-madinati munawwara. Bayan rasul ubangidan shi sahabban manzon Allah sai ya koma garin Madinar manzon Allah, yahmilu ma'ahu sahamuhul kabir min ganaim, ya tafi da kasan shi mai girma na ganimar da ubangidan shi sahabban manzon Allah ya bashi kai garin Madina. Wal hibatu as-sakhiyatu allati wahabaha lahu qa'idan azim, da kuma kyautar da kyauta mai kyauta karamtacciya, kenan kyauta ma buciyar karamci wadda ubangidansa jagorar yaƙi sahabban manzon Allah ya bashi. Wa yahmilu fawqa dhalika hurriyatahu al-ghaliya, a bayan wannan kuma ya koma da zaman shi da yanzu ba bawa ba. Wa dhikriyatihi al-ghaniya, da kuma ambatansa mai tsada, bi rawa'il budulat, da abubuwa na musamman da ya nuna a filin yaƙi. Kasa akwai abin da idan kai za a dinga yawan yabanka da shi ai. Ko akwai abin da idan kai na kiri za a yawan yabanka da shi. A ai wane shi kaza, ai wane shi kaza, wane shi kaza. Al-mukallalatu bi gubal waqa'a, mala ya ce abun fuskanta da ƙorar abubuwan da suke faruwa. Kenan duk lokacin da wani abu ya faru na gwarzantaka sai a ce kai gwarzantaka kamar na wani. An gane ai, jarumtaka kamar ta wani. Da haka sai zamanto ya samu ambato kyakkyawa a garin Madina da kuma dukkan nahiyar musulunci. Kana Farrukh hina habata madinata Rasulillah. Farrukh lokacin da ya shigo Madinar manzon Allah, birnin Annabi, shaban, ya shigo garin Madina saurayi, mawfuru shababi, yana mai cikan samartakarsa. Duk wasu rukunan samartaka sun cika. Dafaqal hayawiyya, mai cikakken nishadi, ya shigo da kuzarinsa da nishadinsa, saurayi ne cikakke. Mumtali'an fituwatan wa furusa, yana cike da jarumta da kuma gwarzantaka. Duk wanda ya gan shi ya san gwarzo ne, jarumi ne. Ba wani cin ƙarfi, kawai yau da gobe ne yasa kana ganin shi kawai ka san wannan a jarumi ne. Akwai wanda kana ganin shi a fuska za ka gane cewa wannan mutumin zai yi kaza, wannan zai yi kaza. Mun gane ai. Eh, akwai wanda kana ganin shi a fuska zaka ce kai wannan alamar shi zai yi haƙuri. Wani kuma kana ganin zaka ce kai wannan alamar safa mugu ne. Eh ba shi yasa ake cewa don't judge a book by its cover. Wani sai ya ga shi a fuska hakan nan ya ci ya fuskar shanu, amma wallahi in ka taba shi sai ka same shi yadda ka san zara gashi a cikin gari. Very simple ne. Wani kuma za ka gan shi hakan nan mai haba haba, amma in ya murɗe sai ya baka mamaki. Eh fa, to haka. Wa kana yakhdu nahwa 30 min umrihi. A lokacin mala ya ce ya shiga cikin shekaru 30 na rayuwarsa. Kinan ka ce ya wuce 29, ya shiga shekara 30. A wancan lokaci su ne samarin. Wa qad azama Farrukh ala an yattakhidha li nafsihi manzilan yastaqiru fihi. Farrukh saboda ya zo da dukiya da arziki, sai ya ce yanzu abin da ya fi kamata ya shine ya sami gidan da zai nutsu ya zauna a cikinsa, gida na kansa. Shi yasa manzo Allah ya ce idan Allah ya baka abu guda uku, ya baka jin daɗin duniya, ya baka gida yalwatacce, abin hawa lafiyayye, mata ta gari, a ka samu aljannar duniya malam. Eh fa. Eh, kuma ya zama kana da abinci ranan. Eh, but yaumihi, kana da abinci ranan. To amma fa yanzu a nan kinan fa a nan fa akwai talakarewa. Neman abinci? Eh, akwai wanda fa yanzu a nan ba za a rasa ba, a gidan baban shi yake kwana. Ba yi da mata, ba yi da abin hawa. Tuwon yanzu karatun nan ma mun tashi za a zuba masa a roba ne a rufe masa da murfin tukunya. Eh fa, ba za a rasa irin wayannan mutanen ba a nan. Na san dai ko mutum ɗaya na san za a samu a nan. Oh, sosai ma ba? Za a samu mutum ɗaya dai haka.
Ina? Malam Kasim. Ko suna akwai sun wuce ɗaya? Ina? Za a samu da yawa ba? Wani bawan Allah mamashi tana mishi kora da hali bai gane ba. Nace sa kai da Allah kora da hali ake maka. Sai an dafa, sai ya da daga aiki da yamma. Ya zo gida sai mamashi ta ce, "Ah, wallahi tuwon ka ga mun yi baki mun ba su." To yanzu mama ya za a yi ci yau da ka nemi wani abin aikaci. Sai ya ce to. Wata ran ya dawo, imama tuwo na ya ce wallahi na ba wa kannanka abinci sun ci sun ce ba su ƙoshi ba, sai na ce ɗauki naka su ƙara. Sai to ni mama ni kaman ba ɗanki ba. Na ce a ai yanzu ya take nuna maka asalin cewa kai ɗanta ne ai. Ko ba gane karatun ba? Eh, so take ta ga a jikin ɗanta ta samu wani ɗan. Yanzu wani karatu take koya maka na manya. Karatun manya take maka. Ko ba gane ba ne? Ba gane ba karatun manya ba? Idan ka samu babban mutum ka zo gaya mishi cewa matarka tana ɓata ma tana kaza, sai ce ayya je ka zauna ayi ta haƙuri, mu ma haƙurin muke da su dai, wallahi rayuwar haka ake, ba dai mace bace haƙuri take. Samu abokin ka wanda bai aure ce ban takarda da bayro shi zai rubuta ma. Wannan karatun manya ne ai. Eh fa kalma ɗaya babba zai faɗa maka, in kana da hankali za ka gane me yake nufi. An gane? Idan za ka yi abu babanka ya ce ma to amma ka tsaya ka yi tunani sosai, babanka baya so shi ma kar ka yi ne, sai ce ka yi tunani sosai, sannan ka yi addu'a, sannan ka yi shawara. A matsayinsa na ɗan, a matsayinka na ɗansa baya so ya ce ma kar ka yi ne. Kuma na ganewa? Duk girman ka wajen babanka yaro ne. Wallahi kamar yau yake ganin ya aife ka. Wallahi na gaya muku mutum mai shekara 55 ɗan shi zai yi aure baban ya hana. Sai mamar baban, sai yaron jikan kenan bai je gaya wa uwar mamar babansa. Shi abin da ya tara mai hankali shine ce wallahi dama kaka wai aure ne wata yarinya ina zan aure ta, babana ya ce ba zan yi auren ba. Ta ce waye? Ce babana. Ce kira min yaron nan a waya, kira min shi a telefon ɗin nan. Baban nashi ne wai shi yar dan fara ne, ka san ba sa da fara shi yaron ne haraka, kira min shi a wannan abin naku a telefon din, kira min shi. Kai yaron nan kana ina, in ka tashi ka zo. Ce to da ya zo fa doka ɗaya ta masa, ta ce lokacin da na ma aure baka kai shi wannan yaron ba, na ma aure shekara ka 21, shi wannan shekara shi 24. Kenan in ana maganar shekaru ma ya ma jira a abin da kai kasa jira. Ba na son ƙara jin komai. Gobe a samu da wani da wani a ji a tambaya masa yarinyar. Ce to mama an gama. Ka ji dokar manya yi. Ba shi abin da ya tara hankali shine ana ce babansa yaro. Shi yana ga aure ana ce baban shi yaro. Duk girman ka a gaban baban ka ya shi sa zai maka magana sai maka in akwai abin da ya san ya faɗa ma zai na ganin kwakwalwarka me za ta dame ka, sai ma hikima irin tasu ta manya. In fa wa kana maliki cewa wa qad azam da ka ya siya gida wa zawjatan yaskun ilaiha, ya samu kuma mace da zai samu nutsuwa zuwa gare ta. Wa min ayati an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Ya samu matar da zai nutsu zuwa gare ta. Fabta adaran min awsat ad-duwar al-madina, sai siya gida a tsakiyar ƙwaryar garin Madina, cikin garin Madina, Madinan Annabi fa. Waqtara imra'atan rajihatul aqli, da zai yi aure amma sai ne mace mai cikakken hankali. Wannan shawara yake baka. Idan zaka auri mace, ka samu macen da ka tabbatar tana da nutsuwa. Mun gane? Ka samu mace mai cikakken hankali. Wallahi kada kyan duniya, kada wayewar duniya, kada civilization, globalization ya ruɗe ka, ka ce ka irin wannan kake so. Abin da ya burge ka a layi ba za ka so a gidanka ta aikata shi ba. Allah malam, ka samu mace mai nutsuwa. Idan kana ganin ta iya sa body hop a layi, ta iya sa wando tight a layi, ta iya sa skirt a layi, ta iya sa riga show me your breast a layi, ta iya show me your back a layi, kake ganin kai wannan wayayya ce, ai she is exposed, she tana da compose, she is composed, tana da exposure. A gidanka ba za ka so hakan ba. Mun gane?
Irin wayannan matan su ne matan da za su na ganin kai baka kai su ma biyayya ba. A to ai gender equality. Haka wata mata je take gaya mun. Wai to a no, gender equality. Kun san ma'anar gender equality ai? Da namiji da mace kenan ya? A ina? Ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa. Allah fa ya ce ba ɗaya ba ne. Kuma yanzu wai musulma tana ce mana, musulma tana cewa gender equality. For where? Ai ba zai yi ba. Allah ya raba, ta ina zaka haɗa kai? Mace gaji tana cewa wai malam, wai dole in dafa mijina abinci? Malam, wai dole wa mijina sai na masa wanki? Malam, wai dole ne miji sai an mai biyayya? Malam, ni kan dukkan bayan adam ba ne. Kaga mace kai tana ganin baka kai ta ma abu ba. Akwai da take gaya mijinta a matsayinta na matar shi ta bata kansa, ta basa kanta, plejanta ne, ba wai huruminsa ba ne. Daka ganin dacewarta ne da ganin damanta da in ta ga she is in the mood, saboda a to ai dukkan mu ba ɗaya ba ne. She's a graduate, I am a graduate. Wallahi in kana malami zaka ga masifa ba. Wallahi malam, wata ka wuta ka ganta a gaban ka na ƴar wuta in dai ba ta tuba Allah, ƴar wuta a gaban ka in dai ba ta tuba. Allah na gaya maka. Wata yarinya ta ƙoshi, babanta ne kamun karan, ta ƙoshi, ta ƙoshi da wayewa. Wata uku tana gaba da babanta. Eh Allah malam. Kuma shi yake bata tuwo, ya bata ci, ya bata sha. Ta tashi da safe ta yi brush, ta yi sallah. Babanta yana zaune, kowa zai tsuguna ya gaishe shi baban. In ta zo sai ta saba jakarta, ta yi wankanta, sai ta fita. Ba ta cin tuwon gidan babanta, eh, ba ta cin tuwon gidan babanta. Tana rayuwarta haka free of charge. Ka gaya min wannan ta ina kai mijinta za ta maka daraja, za ta maka biyayya idan ubanta bata ga darajarsa ba. A kai Allah ya tsira irin wannan wayewar. Ka gaya wannan wace irin wayewa ce, to me sunan wannan? Eh fa, kuma ita boko ma ba da yawa ta ma fa. Secondary school ta gama. Eh amma wai a to ai an zo ta duniya ta wayewa, duniyar wayewa. Duniyar wayewa. To an boko ne ta ba mayar boko bace ai. A maganar boko yana ba yar boko bace ai. Ka gane ai? Eh fa. To shi yasa wallahi dan uwa idan zaka yi aure ka nemi mace mai hankali. Ka nemi mace nitsatsiya wadda mata suke yabawa da ɗabi'unta da halayenta. Kai a waje zaka ga tana da nutsuwa mai yawa, amma a cikin mata mai yawa ba mutum ne ƙwarai bace. Idan ka ga mata suna yaban mace da tana da kamun kai, da ikon Allah ta ne kamun kai. Kamilatul fadli, mala ya ce ya auri mace mai cikakkiyar falala, sahihatud din, mai cikakkiyar addini, ingantaccen addini. Yasa manzon Allah yake cewa ana auren mace na abu guda huɗu. Annabi ya ce amma idan ni zan baka shawara, in ji manzon Allah, ya ce ka auri mabociyar addini, za ka rabauta. Mabociyar addini za ka rabauta. Kai ma ta ma gyara, ta ma kwaskwarima. Allah ta gyara yaranka, ta gyara ka, ta gyara kanta. Kai duk wanda yake da alaka da kai za ta gyara shi. Gidanka ya zama wani ƙwarya ƙwarya gidan sahabbai. Ka fita sallan asuba ka dawo, ta sa yaranka gaba ɗaya sun yi sallah, kowa ya ɗauki Qur'ani an sa ya fara muraja'a. Mai hadda yana hadda, mai muraja'a na muraja'a, tana tsakiyar su. Sai an yi karatun Qur'ani zuwa 6:30 sannan za a shirya tafi makaranta. Ka gaya mai idan ba mai addini ba waye za ta ma wannan gatan? Ta tashe ku yi sallar dare. Bayan kun sai da ta ɗauko Qur'ani ta ce zan yi hadda, ta ɗauko Qur'ani ta ce zan karanta Qur'ani. Ba sai mai addini ba. Idan zaka fita ta biyo ka ta ma addu'a, Allah ya tsare ka, Allah ya baka halal, Allah ya ba da sa'a. Kaga wannan Allah ya ba da sa'an, annabi ya ce karɓaɓɓiya ce. Addu'an mata akan mijinta karɓaɓɓiya ce daga bakin annabi. Idan zaka fita ce ne matarka ta maka addu'a, kar ka yadda kai suka ci da wannan. Ta ma addu'a, Allahumma lakal hamdu, ta kira sunayen Allah. Allahumma inni as'aluka bi anna lakal hamdu la ilaha illa anta al-mannan bari as-samawati wal ardi ya dhil jalali ikram ya hayyu ya qayyum. To manzon Allah salati, ta zuba maka addu'a, ka fita ga ikon Allah. Ku kuma sai mama iyaye. To ba sai da iyaye ba? Tana ta to ba sai iyaye, to ai iyaye ma manzon Allah ya ce su ma addu'a su karbiya ce ai. Ina? Ya ma fi garanti eh.
Shekaran jiya nake ba wani shawara, nace masa kar ya yadda a rayuwarsa, kar ya yadda a rayuwarsa da safe bai ji ya gaishe da iyayensa kamin ya fita ba. Yace Allah malam, nace wallahi rayuwarka za ta yi albarka. In baka kusa da iyayenka ma kullum ka daure ka kira mahaifinka ka gaishe, ka mahaifinka gaishe su, ka tambaye su lafiyar su. Amma kai da hanya ne ka tsaya ka gaishe su sannan ka wuce wajen aikinka. Kaga wannan Allah ya kiyayen, kaga wannan Allah ya albarkan, kaga wannan Allah ya tsare din, babu abin da yake cutar da kai a rayuwarka. Saboda kana da wata kariya daga bakin da in ta faɗa ba zai faɗa a banza ba. Qurtubi ya ce da Annabi Musa, Annabi Harun suka roki Allah ya halakar da Fir'auna. Mama Fir'auna na da rai, tana wa Fir'auna addu'a Allah ya tsare mata ɗanta, kada Allah ya kashe ɗanta a gabanta. Sai da aka yi shekara 40 sannan Allah ya halakar da Fir'auna, albarkacin addu'an uwarsa da arniya ce. Ɗanta arni ya ce shi Allah ma, amma Allah ya yi wa uwarsa kara. To kai da mamarka mai sallah, an gane ai, mai salatin annabi, mai istighfari, bakinta da lafiyayyen baki ta ma addu'a, Allah ba zai tozarta ka ba. Allah kada ka tozarta mu. Ka auri ma abociyar addini malam, za ka yi aure. Duk wannan kyalkyalin wallahi za ta koya a gidanka. An gane? Sa body hop din za ta koya, sa jan bakin duk wanda suke da addini ma sun iya. Kai din da baka gani din saboda ba a ce su nuna maka ba ne. Wala yubdina zinatahunna illa li bu'ulatihinna aw aba'ihinna. Allah ya jiyar wanda za su ga kwalliyar su. Idan ka je gida za ka ga kwalliyar da ikon Allah. Eh, tuqaribu fi sin, malai ce wanda yariyar da ya aura ta kusan shi a shekaru. Wanda yasa malaman musulunci suke cewa idan za ka yi aure ana so ka auri macen da ka girme ta, amma kada kuma ka ninka ta a shekaru. Dan ba za ta sake kuma ba za ka sake ba. Kana da shekara 40, ka auri mai shekara 20, sai kana ganin ta kaman wata kanwarka kanwarka. A gane ai? Eh, kuma ita ma haka ina tana so ta ma abu haka sai tana ganin ta wani ba, sai tana ganin ta wani baba baba, ba za ta sake ta ma abin da ya dace. An gane ai? Ka fita amma kar ka ninka ta. Wa qtarana biha, mala ya ce kanka ce me kawai sai ya aure ta. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala Ibrahim innaka Hamidum Majid. Fa subhanaka Allahumma rabbana bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.